Wasu labarai guda biyu na cin amana da zambar cikin aminci da yaudarar masoya da abokai, wanda ya wakana tsakanin wani mutum da abokinsa da wata mata da ƙawarta. Ɗaya a Brekete Family, ɗaya kuma mun same shi a wani shafi. Waɗannan labaran idan ka saurare su za su sa ka ƙara kiyayen mutane, za ka cire dukkan wata yadda da aminci da mutane ko da kana da kusanci da su, illa masha Allah. Wataƙila sai dai idan ka jarraba su ba ɗaya ba biyu ba, ka ga amana a tattare da su. La haula wala quwwata illa billah. Ban san me 'yan ƙasarmu suke nufi da cin amana ba, ban san me suka ɗauki saba alƙawari da yaudara da zambar cikin aminci ba. Ita fa wannan duniyar za a batta, ko me ka samu a cikinta, ko da na halaliya ne, ko dai ya ƙare ko dai kai ka ƙare. Babu abin da zai baka farin ciki irin tsayawa kan gaskiya da aminci. Mutane da dama sun zaci za su yi wa Allah wayo, suke neman kuɗi ta hanyar saɓawa Allah da cutar jama'a. Ƙarshe sai Allah ya haɗa su da talauci mafi muni ta inda ba sa zato, ko dai talauci na kuɗi ko Allah ya haɗa su da talauci na rashin kwanciyar hankali. Ga kuɗin amma ba zaman lafiya. Yayin da wasu aka ɗora musu cututtuka masu karya garkuwar jiki da sauran bala'o'i da musibu waɗanda suke bibiyar su, wasun su ma 'ya'yan cikin su su zama ajalin su ko matan su su zama ajalin su. Duk da yake ba hakan yana nufin don mutumin da ɗansa ya kashe ko matar da ta kashe miji hakan yana nufin zunubai suka yi ba. To amma dai Allah na iya jarraba masu zunubai da wannan. Bari mu saurari waɗannan labarai, za ku sha mamaki kuma za ku ɗauki darasi game da mutane.
Kasuwan bacci, tunda ya san ni wajen sana'o'i na yin abubuwa daban-daban domin ganin dai an samu abin rufe asiri. So sai ya bani mashin ɗin shi jincen Prajin, ya ce in je in saida masa. To sai na ɗauki hotonta na tura a yanar gizo-gizo. To sai wani bawan Allah ya kira ni, sai ya ce min yana buƙata, ya ga mashin. Ya ce to amma gashi nan yana kan hanyar shigowa Kaduna, idan ya shigo zai kira ni in kawo mashi mashin ya gani. In ya gani, to daga nan sai mu ci gaba da daga inda aka tsaya. So sai ko ya ce min gashi na shigo, na ce na za mu haɗu, ya ce mu haɗu a Zenith Bank Dutsen Ma. Muka haɗu a wajen, da yake ma ban san da wa nake waya ba, sai na kira waya. To sai na hango soja da kaki, cikakken kaki Nigerian Army, jikin wata baƙar Land Cruiser, yana ɗaga min hannu alamar cewa da shi nake waya. Sai na zo na same shi, ce a da kai nake, da yallaɓai ma kenan nake waya, ce ƙwarai kuwa. To sai ya dudduba mashin, ya kashe, ya kunna, ya ce to tayi. Ya ce to oga ya biyo jirgi, za su je train station su ɗauko oga. Idan sun ɗauko, to inda oga ya masauki a 44 ko a NDA, to sai ya kira ni in kawo mishi mashin a waje, saboda yanayin aikinsa bai so ya nisa da oga. Na ce ba damuwa. Ai ko sai ya wuce, na koma sai na maida mai mashin, ina jiran kiransa. Wajen ƙarfe 4:30 ya kira ni. To na yamma. To gaskiya ana ruwa a lokacin, na ce ba zan iya fitowa ba, ana ruwa. To sai wajen ƙarfe 8:30 an gama ruwa, ya ce mun ya ƙara samun wata chance zai kira ni. Sai 8:30 ya kira ni, ya ce to in kawo shi 44. Sai na kira mai mashin, na ce ɗauko mashin zo mu je. Sai ya ɗauko, ya muka je muka same shi a 44. Ya gaya mana block ɗin da za mu same shi a cikin 44. Muka shiga, muka tambayi security gate ina ne block kaza, ina za ku je? Muka ce wurin wani abokin aikin ku. Suka ce to ya kun dawo. Muna zuwa bakin block ɗin, sai muka same shi ma bakin block ɗin. Ya sauko ma off ne step 1. Ya sauko, ya ƙara duba, aka kunna, ya ce tayi. To a wajen tunda mun riga bayan mun rabu a Dutsen Ma, mun ƙarasa ciniki, mun gama ciniki, mun shirya ni da shi. So ya ta min ƙoƙarin transfer, na bashi Moniepoint, yayye ya ce network bai ba, na bashi Opay, ya ce bai ba. To muna wajen, a gabana aka kira shi, yana rawan jiki, sai ya ce to gashi nan zuwa, gashi nan zuwa. Alama ya nuna mana cewa direban oga ne ya kira shi, oga ya ce su zo su wuce. Kawai sai kama rawan jiki, ya ce to mu dan ƙarasa bakin gate. Muna zuwa bakin gate na 44, a nan security suka ce mana su waye ku? Sai ya ce mu ne. Ya ce a wane ne? Ni ne. Zaka sai mashin ne? Ya ce eh zai saya. Ya ce to ta ni ma duba takardar mashin, chassis number da waye. Security da ya duty bakin gate din sai ya taya shi duba chassis, aka gama komai a wajen. Sai ya ce fa wannan duk ba su ba, in bashi banki. Sai na bashi GT, sai ya tura mu, ya ce yayi success. Sai na ce turo mu sai a WhatsApp, ban ga alert ba. Sai ya sa mu a WhatsApp a wannan wurin. Sai na duba waya na, ga receipt ya zo. A to ganin ga receipt, a receipt ɗin ni kawai abin da na tafi ina nake hadafin duba in ga approve ko kuma success ko successfully. To sai na ga yayi approve. Na ce kuɗi ya zo. Rashin ganin alert wannan kuma an saba, daga baya zai iya sauka. Ashe fake alert ne a wajen. To yana ce mai mashin ba shi mashin, ba shi takardu kawai, ga receipt successfully, insha Allah muna fata abin nan zuwa ko an jima ko gobe safe zai sauka. Aka bashi takardu da komai, na bashi har receipt ɗin company na canjin ownership na bashi. Har ma sojan bakin gate ɗin ma na ce a shi ya ban aran biro ma, Shi security bakin gate, na rubuta receipt din na company na bashi. A ƙarshe muka rabu a wannan wurin. Ashe fake alert ne. Kwana ɗaya muna kwana 2 muka yi chatting da shi, bai fa zo fa. Ya ce mun to zai binciki banki. Kwana uku, huɗu, biyar, huɗu, ya ce mun to zai koma banki. Ya koma banki, ya cika takardan ƙorafi. So daga nan ya ce mun an dawo mashi da kuɗin. Zuwa kwana na biyar in ƙara turo account number ya samu kuɗin. Na ƙara sami account number. Kwana na shida zuwa bai sa ba, kawai ya kulle layi na har ya zuwa wannan lokaci. So daga nan kuma sai shi mai mashin ya gaza haƙuri, tunanin kaman ya zargi na da mani an bani kuɗin na cinye, ya kai ni ƙara unguwar Sunusi police station. Aka je na masa wannan bayanin, suka kalle suka je gaskiya da alaman gaskiya su suka yi ƙoƙari. Muka je 44, muka kai ƙorafi ga ainihin wanda ake kai ma ƙorafi na 44. Na mai bayani, ya ce to mu ba su sati ɗaya. Muka ba su sati ɗaya, gaskiya suka ce su ba su gano shi ba. To daga nan ya gaza haƙuri, ya ga dai ba a mun komai ba. To ina tunanin zo same shi mu yi zama mai maslaha. Kawai na ji ya ce mu ina nake, na ce ina shagona. Yana zuwa sai ga ashe da 'yan sanda metro ya zo. Muka je metro, na masa bayani, suka ce kawai ɗau kadara in biya shi. Na ce na ɗauka. To wurin kuɗin da zan bashi ne babu, shine har na kwana 2 suka kulle ni a cell. Kwana na biyu a cell, kwana na biyu zuwa na uku, Allah ya sa aka kare da kayan shagona, aka kawo deposit ɗin 100,000, kuma kuɗin ₦460,000 ne. To daga nan yanzu dai mun yi tsari, duk ƙarshen wata ina bashi ₦30,000. Wannan shine abin da ya faru. Kuma babban zuwa na wannan cibiya na barka ga 'yan uwa musulmi, duk wanda Allah ya bashi iko, yana da halin zai taimaka min da iko na ganin wannan haƙƙi nawa ya dawo. Wannan shine babban taimakon da nake nema ga al'umma.
Mai aka kare da kai ƙara gun 'yan sandan da kuma?
Eh, gaskiya na unguwar su sun iya ƙoƙarin su ganin cewa wannan haƙƙi na dawo, don da su muka ta zuwa ti sun ciriya a 44 din. Musamman ya ɗauki motar shi muka je 44, muka yi ta iya ƙoƙari. Ya ce mun gaskiya 44 sun ba shi amsa cewa su ba su gano shi ba gaskiya kawai.
Wato dai ana zargin kila ba soja ba ne.
Eh, ana zargin ba soja ba ne gaskiya. Ya yi shiga da sojoji, don bincike da dama ya tabbatar. Bayan na fito daga station din, na sa in tracking har wuri uku, an alamu ya nuna cewa gaskiya dan damfara ne kawai.
Kimanin wani tsawon wani lokaci ne wannan abin ya faru?
Eh, gaskiya yanzu ana neman wata 2.
Tun a watan nawa?
Eh, tun a watan 9 2024 ɗin nan. Eh, babban abin da nake buƙata ga al'umma, duk wanda Allah ya sa yana da iko, Allah ya bashi dama ta hanyar da za a kutsa a shiga domin ganin haƙƙina ya dawo. Wannan shine babban abin da nake buƙata ga al'umma. Baccin kirki ban yi, to tunanin kuɗin zan kai ƙarshen wata a police station. Wannan abu yana tada mun hankali, ga hidimar iyali, ga iyaye, ga 'yan uwa.
To Allah Ubangiji ya kyauta, bari mu tafi kan labari na biyu a Barkata Family, shi ma na kunshe da ban mamaki da darussa game da yadda da amincewa da mutawa ce ta damfar ƙawarta kuɗaɗe kimanin miliyan 1 da wani abin ta wata hanya ta yaudara.
Farkon da ni da ita muka hadu 2019, takan zuwa gidan, ta tashi daga Mabu shine ta renting gida anguwanmu. So in ta zo anguwanmu, in ta zo kusa da gidan, in ta ce mun ga mai ruwa, mu kira mata mai ruwa. So daga wurin ta gani, sai ta tambaye ni daga ina, na ce mata ni daga Plateau. Ita ma ta ce ita ma daga Plateau. Daga wajen kenan muka zo kusa da ita. Lokacin kuma ni na aiki sales a Villa. Nakan tafiya ranar Monday in dawo ranar Friday da yamma. So da ta zo ta haifu, sai ta tambaye ni wai in ba ta bashin 50,000. Sai na ce mata, "Anti, bani da irin wannan kuɗi din ba." Sai ta ce, "Okay, ba damuwa." After some days kuma ta sake ta kira ni wai ba ta da kuɗi, tana jin yunwa, kuma an yi mata CS don ta haifu sabo. Sai in yi haƙuri in ba ta aron 10,000. Daga wurin da ta gaya min, ina na wurin aiki, sai na ce ta tura account number ta, sai na tura mata 10,000. Da na tura mata 10,000, after some days sai ta tambaye ni, "Josephine, ban da kuɗin da zan mayar maki." Sai na ce, "Anti, kar ki damu, wannan ciwo ne, ba wanda ya san gobe, ki riƙe kuɗi din." Sai ta ce, "Okay, ba damuwa ba." Daga wurin sai ta zo kusa da ni, har in zan yi je wurin aiki sai ta dinga kira na. Daga wurin sai na bi na dropping mata key na ɗaki na, sai bin tafi. Na dawo ka ta ce, "Josephine, ki zo kusa da ni." Daga wurin da muka kai Disamba, sai ta ce min, "Josephine, aikin da kike yi a ƙarƙashin mutanen nan ba zai taimake rayuwanki ba. In kina da wani kuɗi, ki zo mu shiga business na storing na su abinci." Sai na ce, "Okay anti, na gode." Ta ce yanzu Disamba ana sai da su gyada. To gyaɗan da ana sayar da su nan, a lokacin da za a fara planning nashi zai kara kuɗi. Sai na ce, "Okay anti, na gode."
Ta ce haka ta ma wata friend nata, Husaina, yanzu Husaina ta buɗe salon nata, so bari ta taimake ni. Sai na ce mata okay, sai ta ce idan na da kuɗin bata. To, akwai wata mata uncle na da ta ci min kuɗi 25,000, ta kira ni ta ce in zo in karɓi kuɗi na. Na je na karɓi 25,000 ɗin a Keffi, sai na zo da shi, sai na ɗauke 15,000 na haɗa da cikin akan kuɗin, sai kuɗin ya zama 40,000, sai na bata, sai ta tura musu a gida. Wai a siya mun buhu 10, each one bag is for 4,000. Sai na bata 40,000 akan 10 bags, sai ta karɓa ta tura musu. Da ta karɓa ta tura musu, sai na je Disamba gida. Disamba da na tafi ma na bar mata key kofan ɗaki na kuma. Na dawo, ta sake ta ce min wai, "Josephine, this is January, ana harvesting su doya, yara su koma school, ana sai da kwaryan doya is very cheap." Was then 2020 kenan, sai is one kwarya ɗaya is 30,000. Sai na sake nema 30,000 na bata, because ina ƙoƙarin harvesting abubuwan da zan bar aikin sales girls da nake yi da nan. Wani lokaci na kwana all computer building. So daga wurin sai na bata kuɗin. Muka kai May 2020, ta zo ta sami ta ce, "Josephine, ta sayar da abubuwan is 130,000." Ina na gidanta, na dawo wurin aiki da yamma kenan. Sai na fara murna because na ga kaman kuɗin ya riga ya kara mun game kenan. Sai ta ce mun, sai na ce mata, "Anti, na gode." Ta bani kuɗin. No, ake sa, sorry sir. Ta bani kuɗin ko kuma ta riƙe min ta ci gaba da business ɗin. Sai na ce, "Anti, na gode, ki riƙe kuɗin ki, in lokaci ya kai sai ki ba su ba da kaka din ya zo ya isa wani abu son in zo in buɗe shago nawa." Ta ce, "Okay, ba damuwa." Daga wurin ta continue riƙe kuɗi din. Da ta riƙe wannan kuɗin, I did not even bother to ask her about wannan kuɗin. Na zo na bar aiki a Villa, na dawo. Da na dawo kuma na zo sai ta dawo Mabushi a nan, ta tashi Yes, sir.
Kina ji? Ki dinga faɗin sunanta.
Okay.
Complete.
Okay. Sai Faith ɗin ta dawo Mabushi, ta ce min wai za ta dawo ta buɗe chemist nata because she's a nurse. Za ta buɗe chemist nata a Mabushi. Sai na ce, "Okay, no problem. Tunda za ki zo ki buɗe chemist naki a wurin, ba damuwa." Lokacin na aiki na abun nan. So da na zo na bar aiki, sai na zo na bi ta zuwa Mabushi din, ta nuna min inda take. Da ta nuna min wurin da take, sai ni na koma Masaka, na dawo wurin da nake zama na. Sai na ce, to tunda na bar aiki a wurin mutanen nan, sai na tambaye ta, na ce kuɗin fa? Ta ce min, "Josephine, kin san muna dry season kenan, ba muna rainy season kenan, ba harvesting abubuwa ko ba. Ki bari sai an harvesting abubuwa tukuna." Sai na ce, "Okay, ba damuwa." Na sake na fara roasting su kifi, na fara, na ce bari in je nemi wani abu da ba zan iya zama haka ba. Na je na fara gasa su kifi a Uganda, a Masaka. Daga wurin sai Ubangiji Allah ya sa sai ya bani aiki a ƙarƙashin wani bawan Allah, babban mutum. Wurin ne rayuwa na fara canjawa. Sai na sake da ni da wawanci na kuma, na sake na neme ta because ita ne guarantor na komai na, na sa ta ita ne ta zama komai na because the way we dey close to her. Sai na zo na je wurin ta, na sake na zo wurin ta a Mabushi, na zo na same ta, ta ce, "Ka Jos?" Na ce, "Aunty, ga inda na samu aiki." Ta ce, "It's very good, Josephine, wurin ya miki kyau." Na fita ga inda nake na fara canjawa. Daga wurin kenan sai ta zo ce min wai akwai shinkafa kuma 29, 2021. Ta ce min akwai shinkafa, was November, akwai wani shinkafan da za a sayar da shi, lokacin an fara harvesting shi shinkafa kenan. Ni da mumuna kuma na sake tura mata first 100,000. Na sake tura mata the next 2 weeks, next 1 week, na sake tura mata 75,000, making 175,000. Na yi shiru da wannan. Muka kai da muka yi wannan, ni ne na tura mata da hannuna. Okay, wannan ni ne na tura mata da hannuna. Daga wurin muka kai design da muka kai a cikin November din, wata kawa nan da muke aiki tare da ita, ni I'm a cook in kitchen, ita kuma she's a cleaner. Sai ta ce min wai, "Josephine," na ce ma, maman mijinta an yanke mata kafa, suna na Kano. Ita ba ta da kuɗi ba, mutane sun riga sun ba da kuɗi. Please, idan na da wani abu taimake ta. Salary su baya sayawa da su suna da yara. Na ce, "Blessing, kar ki damu." Dama ATM card nawa ba na ganin alert because SIM na ya bata, kuma ban da time da zan je gyara SIM din ba. Sun ce min wai BVN nawa da national ID card nawa, they are not The same, so I have to go, ya kamata in je in gyara shi. Suna ɗauke ATM card na, suna ba ma matan ni ma yarinyar da ita da sistanta, suna ce in kun je kun cire, ku kamun tail ɗin. In kun kamun tail ɗin, nawa kike so? Ta ce mun 20,000. Na ce je ki cire ki zo da shi. Sai ta cire kuɗin, sai suka kamun tail, suka ta ce mun Josephine ta gode. Na ce a ba damuwa ba. So da na zo da na samu weekend, sai na je ita wurin Faith, na je na kwana a wurin ta Mabushi. Sai Blessing ta kira ni, ta ce Josephine, an yi salary, amma ki yi haƙuri, matsala sun shige ni, ban iya na baki kuɗin ki ba. Na ce Blessing, kar ki damu, ba ki karɓi kuɗi na don ki ci ba ne, damuwa ne yasa kika tambaye ni, ni ma ban sai ina ne gobe zai je ba. Duk da kin samu kuɗi na ki bani. Ta ce ka Josephine ta gode. Daga wurin muna tare da Faith din, sai Faith ta ce mun Josephine, kina da zuciyar sanyi, too soft. Mutanen da kina taimake su nan su ne gobe za su juye maki baya. Da yadda kike tura ma iyayenki kuɗi a kauye, in wani abu ya faru da ke, the same su ne za su ce miki me kike yi da kuɗin ki Abuja, ki yi abin da gobe za ki taimake rayuwanki. Na ce anti, na gode. To ATM card na hannu, sai ta karɓi ATM card din, ta ce ATM card din tunda ya shiga hannuna ba zan baki ba. In ran duk kuɗin da ki karɓi kuɗi a kan sai kin gaya min abin da za ki yi responsible da kuɗin tukuna in baki. Na ce okay anti, ba damuwa. Na bar mata ATM card na, na moving da rayuwa na abina. Although gidan ina samu komai da komai, ba abin da na rasa gida, sai dai ina tura kuɗi ne kamar ruwa. So daga wurin turan da zan tura kuɗi, zan ce mata anti, ki checking mun kuɗi. Da na ba ta fi na ce anti, ki checking, zan tura so so, amma ta san ranar da ana biya na, in an biya ni kuɗi bai shiga ba, akwai wahala. So da muka, yes.
Ki daina cire abin magana a kusa da bakin.
So 2020, sorry, sai 2021.
Bari ɗan dakatar da ke kaɗan. Ahmad El na Fati ya ce wannan ya kamata a zane ta kafin a ansan mata hakkinta. Sannan Abubakar Adamu ya ce a yi liking, a yi sharing, kuma a yi comment. Mun gode sosai. Adamu Umar ya ce Coach Aminu, program ɗin ya yanke kusan minti 10 kafin network ne, na lura da hakan, amma an gyara ya dawo.
A yi mana ahuwa.
Kina ji?
Yes.
Zan baki nan da minti 3.
Okay sir.
Ki ƙoƙari ki ƙarasa.
Okay sir. So
Sannan ina so duk wanda yake cikin ɗakin shirye-shiryen nan da Allah ya yaba ma masu bibiyan mu a shafukanmu, musamman na YouTube. Yau 3 ga watan Janairu, oh, 4 ko? Yau 4 ga watan Janairu shekara ta 2025. Mun cika mabiya 30,000 a shafinmu na YouTube. Ina ga abin ma bai daɗe da ƙarasawa ba, yanzu ni kaina na gani. Da Allah ku ci gaba da subscribing da liking. Hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa akan abin da mu ma muke yi. Mun gode sosai. Ci gaba.
So 2020, sai na kira ta, na ce anti, ina so siya yaran shanukai in training na wurin yaron senior sister na kauye. Ta ce min Josephine, kina kin je kauye kullum kina ciwo, kina son ki harvesting abubuwa a kauyen ki, ki bari senior brother na yana training su shanukai, bari in tambaye shi so da in akwai sai niman dama ni mana planning abubuwan da niman siyan aje kenan. Sai da gore ta faɗa maka, sai ta sake ta withdraw 80,000 a cikin account din, ta tura ma dan uwanta wai ya siya mun shi yaran shanukai. A cikin yaran shanukai ne na za mu dinga biya every month 115 kuɗin da za a training nashi. Na ce mata anti, na gode, wannan ya riga wannan ya wuce. 2022 wani neighbor na Masaka ya kira ni, baban Chris, ya ce mun Josephine, ga land a bayan gidansu, in kina da kuɗi ki zo ki siya, is 250,000. Kuma was then ina da kuɗi a cikin account. Sai na kira ta, na ce anti, an kira ni saboda land, bari in siya land ɗin nan domin ya zai taimake ni a gaba. Ta ce mun Josephine, kin ga 2023 za a yi zaɓe, ba mu san ya na Abuja zai kasance ba, ba mu san ya na Abuja zai kasance ba, ki dakanta tukuna Josephine, kar ki siya wannan land ɗin nan ba. Ni kuma da mumuna sai na yarda na bar siyan land ɗin. Na yarda, sai na bar siyan land ɗin. Da na bar siyan land ɗin, after 2 to 3 days ta kira ni kuma, Josephine, na ce ma ga land a Jos ta gani. Yes, ga land a Jos da yayanta ya gani, kuma mutumin wai matan shi ba lafiya, land ɗin is 370, so mu haɗa kuɗi mu siya land ɗin, in wani abu ya sa muka koma gida, mu je mu yi gina mu koma gida, because Abuja yanzu ba mu san da kasan zai kasance ba.
Na ce, "Ok aunty, na gode, ba damuwa." Wannan ya wanke ya tafi. Na ta kira ni ta ce, "Josephine, kuɗin da na cikin account yanzu za ki tara kuɗin nan don gidan mutane da musan yanzu ki riga kin investing, abubuwa ya yi yawa yanzu." Sai ta ɗauki waya ta kira su mom suna a kauye, mamana, mama Efuwana tana da rai, kannina yana da rai. Ta kira mamana ta ce, "Josephine fa ta yi ƙoƙari ta sa abubuwa da yawa wurinta, ku tura wani dan uwanta ya zo ya gan abubuwan ta because akwai mutuwa." Mamana ta kira ni ta ce kan yaran tana da hankali, har ita ta kira su ta yi musu wannan maganan yana da kyau. Na ce, "Okay mama." Kanina ya sake ya kira ni ya mun magana na ce, "Eh godi da gaske ne, ga abubuwa na nuna har ATM card na wannan na hannunta." Kanina wai yaya wannan ATM card ya shiga hannunta? Na ce kar ka damu, abubuwa za su yi kyau. Haka muka continue yarinya no muka kai na kai December 2020, December 2022, na ɗauki contribution a kasuwa 70,000 zan tura cikin account nawa. Ta ce kada tura cikin account nawa domin kuɗin account nawa ba zai karɓa irin wannan kuɗin ba, in tura cikin account nata, Access Bank, Faith Datan Dalok. Sai na karɓa, sai na tura kuɗin. Okay sir, sorry sir. Sai na karɓa kuɗin, sai na tura mata kuɗin a cikin account din. Na yi tafiya zuwa Lagos. Da na je Lagos, kuɗin salary na bai shiga ba because oga na ya biya ni da double because na bi su tafiya, 60,000 aka biya ni. Kuɗin bai shiga ba. Ta kira ni, "Josephine, bata ga salary na ba, salary na bai shiga ba." Na ce mata, "Aunty, ki dakata, kuɗin na zai shiga." Sai na kira mutane na ce, "To ku tura ma a kuɗin nan account na brother na." Sai na tura account na younger brother na, sai na tura mishi.
Kina ji?
Yes sir.
Yanzu kafin ki fara na tambaye ki duka kuɗin nan naki nawa ne.
Yes.
Kika ce 1,925,000.
Yes sir.
Jama'a kun dai ji.
Yes.
Abdul Gulde ya ce, ke ba mumu ba ce, ba ki san cewa za ta yi miki haka ba ne. Wannan shi ne ƙarshen cin amana. Ku duba ku ga dan Allah fi sabilillahi baiwar Allah nan ba'asin maganin take badawa abin ne yake cin mata rai take zubar da hawayenta. Wanda ka yadda da shi kenan.
Sir, ya haƙuri, bari in faɗi wannan wurin.
Hajiya.
Na'am.
Ya haƙuri.
Me sunan wannan matan?
Faith Daton Dalok. Sunan yarenta Yitman. Yaryan sarkin le sarkin Kwala na Damshin. Na san har gidansu.
A ina take aiki?
Ita nurse ne a Mabushi.
A wani asibitin?
Ta buɗe kemis nata.
Har yanzu kemis ɗin yana nan a wurin?
Sir, ta dubi mutane an zo arresting nawa, ina gaya maka yanzu da kyar na fita hannun mutane. Because an gan na zama tare da ita. Kowa zai zo da na gaya musu nawa.
Ki sa abun magana a bakinki.
Da na gaya musu nawa shi ne kowa ya bar ni, abincin da zan ci da kyar har yau ba na aiki, ba na komi.
Amma wayan da kina da namban wayanta?
Ta canja number ta kuma ta tafi da
Ki yi magana da wannan abun maganan da Allah.
Ta tafi da katin waya na. Ta block, ta ce ta riga ta gama mission nata a rayuwa na. Ranar da zai end ta kulle wayan na. Waya ba tafiya, ba ni da handset, ba ni da komai. Ta bar min wani akwallon waya, waya ya zo lalace.
Ba kin ce kin san gidansu ba?
Na san har gidansu.
Kin san iyayenta?
Mamanta Na san mamanta da yan wani.
A wani gari?
A Damshin na magana ka wanda Damshin Jos.
Wani gari? Wani state?
Plateau ya under na under Shendam Local Government a Maitere Kwamfance.
Namban mijinta da kika ce kin samu fa?
Gashi na nan.
Yana zuwa?
Yes.
Ba mu namban.
So,
Ko da dai shi ma mijin ban san shi ya aure ta ko ita ta aure shi ba. Ya sunan mijin?
Isaac Dasham.
Isaac.
Yes.
Dashen.
Yes. Isaac Dasham.
Ita kuma ya sunanta?
Faith Dalok Daton Yidman.
Lambar shi ita ce 081 59 36 95.
Isaac ko?
Yes, sir.
Jama'a kun dai ji. Hello. Hello.
Hello.
Ya aiki?
Lafiya kalau.
Sunana Usaini Abdulkadir Dan Hajiya, ina kiran ka kai tsaye daga nan gidan rediyon Human Rights Radio and Television, sunan shirin Brekete Family Arewa.
Yeah.
Sunana Usaini Abdulkadir Dan Hajiya.
Yeah.
Ina kiran ka daga gidan rediyon Human Rights Radio and Television, sunan shirin Brekete Family Arewa.
Okay.
Da ni da kai muna nan kai tsaye a gidan rediyo da talabijin, kuma duk duniya tana jin mu yanzu haka. Ina fata ina magana da Isaac Dashen.
Ina jin ka.
Akwai ƙorafi daga Josephine da ta kawo mana, wanda take nan garin Abuja, wanda ta ba matarka wasu kuɗaɗe, ko kuma in ce matarka ta tafi mata da wasu kuɗaɗe har naira 1,925,000.
Josephine. Ta trust nata.
Ina jin ka.
Ta ba mu ba'asin magana na yanda har katin cire kuɗinta wato ATM ya shiga hannun matarka, da duk yanda aka yi wa'innan kuɗaɗe suka shiga hannunta. Tun daga wannan lokaci da kai da matarka ba a gan ku ba, sannan kuma wayanta baya zuwa, wayanka baya zuwa. Wannan lambar ma daga baya ta samu ta bamu. Sannan bayan wannan ma akwai wasu mutane wanda kuɗaɗensu yake hannun matarka. Kafin aka zo aka kama ta, sai ta je ta ba da ba'asin magananta na kuɗaɗen da take bin matarka tukunna, har aka samu ma aka fito da ita, ta samu har ta zo take ba mu ba'asin magana.
Ok, a wane lokaci kenan?
Last year.
Shekaran da ta wuce, shekara ta Shekara ta 2023 kenan.
2023.
Ok. Ni kuma na yi aure a ƙarshen shekarar nan ne, shekaran da ta shige ne.
Ka yi aure a wane lokaci?
Na yi aure a Disamba ne.
Ya sunan matar da ka aura?
Sunan mata na Yidman.
Yidman ita ne.
To ai ita ce aka kawo wannan ƙorafin a kanta.
To, amma ni ina son ba da shawara ba. Ina son ku sake tambaye ta da kyau because I can't take responsibility of something that did not, that happened without my consent, ko kuwa bai faru lokacin da na aure ta ba ko gashi gashi.
Ai ba wanda ya ce, kana ji? Ba wanda ya ce ka ɗauki responsibilities. Namban ta baya zuwa, shi yasa har muka nemi namban ka a matsayinka na wanda yanzu tana ƙarƙashin ka.
I just want to correct an impression ne.
Kana ji?
I want to correct an impression ne da ka ce wai da number na da number matana da kaza kaza baya tafiya. So gradually you may join us if I want her, ita Josephine. Kowa ne kace sunanta?
Sunan Josephine.
Josephine.
Sunanta Josephine daga ina?
Josephine daga Plateau, Panshi, Kanke local government.
Josephine daga Plateau.
Good. I believe she can trace her to the place she knows her.
Ta bar wurin.
She knows her very well. In dai mutumin da ta waye ta tun can kuma sun ta waye ta ne ta Trust nata har ta bada abubuwan na eh.
Kana ji? Kana ji, ta bar wurin.
Eh.
Inda ta santa ɗin ba ta a wurin, ta bar wurin.
Why?
Ato.
Ita why?
Ita matar taka.
Eh.
Eh, ta bar wurin da ita wannan ta santa.
So yanzu ita ba ta san any information kuma a kanta ba.
Ta yi blocking ɗinta domin kafin ta tafi ma da wayarta ta tafi.
An wasa sake ce ku sake neman wani other means.
Yanzu ka san abin da muke so da kai?
Yeah.
A matsayinka na wanda matarka tana ƙarƙashinka ne, kuma ga ƙorafin da aka kawo a kanta. Za ka iya zuwa da ita nan gidan rediyon mu na Human Rights Radio and Television, sai a zauna, ga mu ga ka ga ta ga kuma wanda ta kawo ƙorafin. Tunda kamar yadda ka ce ba za ka iya ɗaukar responsibilities na abubuwan da kai baka san da su ba. Haka za ka iya kawo matanka a zauna don a san cewa shin ta yi wannan abun ko ba ta yi ba.
In ba ta yi ba, shi kenan, sai ta yi tafiyanta. Kai ma za ka samu kwanciyar hankali cewa matarka ba ta aikata abin da ake zarginta da shi ba. In kuma ta aikata, sai ka san yadda za ka yi a matsayinta na matarka ka hukunta ta, sannan a san yadda za a biya wannan baiwar Allah haƙƙinta, domin na san ba za ka so a ce uwar 'ya'yanka ta ci haƙƙin wani ba ko wata ba.
So, I can't just take decision. I am not making verification. I will get back to you.
Zuwa yaushe?
Pending when I get the full information ba.
Eh, ai ya kamata ka gaya mana yaushe za mu saurare ka. Zuwa yaushe za mu saurare ka? Saboda ka ga maganan nan da muke yi, in banda kafin lokacin da na ce ta ƙara maimaita ba'asin maganan. Hotunanta wanda har lokacin aurenku ita matar taka an bani, na yi niyan za mu sa duk duniya ta gani, kuma wannan gidan da kake gani shine yake da babban dangin da babu kaman shi a faɗin duniya baki ɗaya, wanda na tabbata yawo sai ya gagari wannan baiwar Allah. Ta fita yawo, wallahi in aka sa hotunanta a wannan gidan, Allah sai ya gagare ta.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.